Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kamfanin D Kawo sun saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. A wannan shekarar ma sun sake baje kolin su domin gwangwaje ku da katattun shirin su wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, na lokacin ma har da ban al'ajabi a cikinsa. Auren Ƙabila.
So nake a shiga cikin lungu da saƙo na cikin garinmu, sanarwa da kowa da kowa. Don a sake ganin wani ya kula Omis baƙuwar gidan Kande.
An gama ranka ne. Allah muna gode masa domin a koda shi Allah shine abin gode.
To, okay, na ji. To yanzu ake ciki?
Abin da ake ciki shine ka shiga mota mu tafi mu je mu sai abin da ya kamata mu saya da za mu yi amfani da shi a cikin.
Eh, lalle ni ma na yi wannan tunanin, sabila da kaga kudu ne, ba komai nasu ne za mu iya amfani da shi ba.
Nasihar da zan ma a nan ita ce, ba kai ba abokanan banza. Abin da ya kai ka ka tsaya ka yi shi, kuma a tsaye da sallah. Duk wani abu da kake, idan lokacin sallah ya yi, a tsaida a je a yi a sauke farali.
Insha Allah duk abubuwan da kike faɗa ne yake da su.
Wani abin almara da kuma ban al'ajabi, wata alƙarya ce da aka samu gaba ɗaya garin ba sa sallah, babu addini, ba su ma san menene gabas ba ballantana yamma. Sai dai kash, akasin da aka samu, 'yan bauta ƙasa da suka shiga garin domin ganin cewar sun isa musu da ilimi musamman irin na zamani. Sai dai kash, inda gizo yake sakar ba nan ake sarrafawa ba.
Jessica, wai ina kike zuwa ne idan aka aike ki ba kya dawowa da wuri?
Na tsaya jiyo miki wani sabon labari ne.
Sabon labari? Wani irin labari kika samu mu?
Wai ranar Laraba za a je garin Duram tambayoyin mu Yarima auren Omis.
Ba zai yi ba. Ba zan bari haka ta faru ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Menene lissafi kuma menene shirin? Ta ya suke samun diddigen da kuma lissafin? Lallai kam, Auren Ƙabila.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka tsare min yayana, Allah ka kare min shi, Allah ka tsare shi da sharrin mutum da sharrin aljan, Allah ka dawo mana da shi gida cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika a hannu ɗaya kuma sarkin garin ya sha alwashin duk wanda aka gani yana ibada kowace iriya ce, idan ba ta gado ba ta uwa da kakanni, to tabbas hukuncin kisa ne a kansa.
Kasancewar sanin kowa ne cewa
A garin nan namu muna da dokoki da al'adunmu kuma manya hukunce-hukuncenmu ga duk wanda ya taka su. Amma waɗannan mutanen da kake ganin su haka kawai suka zo suke sansana mana ƙasa, ko ɗoyi take ko wari take yi, wannan su suka sani. Don haka ya zama wajibi mu yanke musu hukunci daidai da ya dace a garin nan.
Wannan ya sa tsangori da kuma lissafin da su 'yan bautar ƙasa suke yi ya canja musu tunani, domin ko abin da suke ƙoƙarin gani ba shi suke faruwa da shi a gabansu ba. Auren Ƙabila.
Kuwa jama'a, sarki ya aiko ni, ya ce a gaya muku daga yau sai yau kada wanda ya je ya sake magana da baƙuwar gidan Kande. Idan aka kama mutum ya je ya yi magana da wani, hukuncin sa kisa ne.
Zan ba ku shawara, ya kamata ku gaggawan barin garin nan in ba ka so ku mutu.
Samar da labari Sani M. Idris, tsara labari Ibrahim Eji, ɗaukar nauyin shirin Nasara Production, mataimakin mai shiryawa Aminu Amisko.
Ranke idan Allah ina da tambaya. Rannan kin kawo mana abinci ba tare da mun nemi ki kawo mana ba. Ke musulma ce?
A'a, kawai ku yi abin da na ce.
Auren Ƙabila. Shiryawa Lawal D. Kawo, ƙaramin su kuma babban su, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Ango, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Auren Kabila TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku. Auren Kabila. Shin lissafin yana yi ko kuma ƙare ta ake yi?
Irin wannan son da Alhaji yake nuna yaran nan, hakan yana tabbatar min wato su kaɗai za su mallaki dukiyan shi. Shi yasa ni ma dole in kwashi rabona. To amma me Manu yake nufi? Manu bai san ni ba ne, yana wasa da Hajiya Saratu. In sai da filaye, in tara kuɗaɗe in bashi, amma ya zo ya ce min ƙarya ne. Haka na ja Jamilu cikin gidan nan. Na haɗa shi da yarinyar nan. Ƙarshe ma sai soyayyan ya zama na gaske har suka aihu. Ah, Jamilu, ba na son wasa da aikin nan. Ina gaya maka duk wanda ya auri Aliya ba ƙaramin kuɗi mahaifinta ya gada ba, kuma ita kanta tana da kuɗi. Za ka ji daɗi kuma za ka yi kuɗi, ba za ka taɓa yin talauci ba. Kar ka yarda tausayinta ya sa ka fara soyayya da ita. Auren jari za ka yi. Ba na so ka ji tausayinta.
Ba damuwa.
Da yake ma me za ka da wannan sakan abu kamar a yi amai. Ka dai kawai za a yi aure na cika buri.
Ba damuwa. Ni in dai zan samu kuɗi Hajiya, mun dai akwai ai za a yi, ba matsala, za a yi.
Kuɗi ai kamar karambani ma kake faɗa. Ai gidan kuɗin ka zo. Kuɗin ne suke magana da kansu. Shi yasa na gayyace ka.
Godiya nake Hajiya.
Kar ka yi wasa.
Ba damuwa.
Jamilu ya ci amana ta. Ya biƙe da soyayya har sun aihu. Abin baƙin cikin ma Alhaji ya ja shi cikin lamari. Amma ba komai. Ina son ya zan yi. Taɓija. Ashe ni gwangwamin ashana ce, ashe ma wahalar banza na zo yi a cikin gidan nan. Komai da komai an mallaka Aliyu da Aliya. Cap, ai ni bana zuwa waje a banza, in tafi a banza ba zai yiwu ba.
Hajiya.
Na'am Alhaji.
Lafiya dai?
Wallahi ina ɗan jin jiri-jiri ne haka, sai in ga kamar malaria ne haka ne.
Sannu.
Yake damuna.
To yanzu abin da za a bari in kira likita ya zo ya duba ki.
Ok, to ba damuwa.
Eh.
Yawa, Hajjaju. Yawa, ga mutumin an kawo. Eh, na kawo shi. To, to. Ga shi nan Hajjaju.
Na gan shi, aikin ku na kyau.
Hajiya, dama ki kika sa aka kama ni?
Eh mana ma, ni na sa aka kama ka. Ƙaramin ƙwaro. Dududu nawa kake? Kana tunanin zaka tsere min ne? Ba za ka taɓa tsere min ba.
Haba Hajiya. Haba Saratu, ke kika sa aka min wannan wulakancin? Bai kamata ke mun haka ba.
Manu kenan, ni ba ƙoƙarin wulaƙanta ni kake yi ba? In ɗauko ka daga cikin rana in kawo ka inuwa, kai ƙoƙarin zaka tozarta ni. Na ɗauke ka na sa ka akan dukiyan Alhaji. Ka ebi dukiya ka ɓoye, ka dawo min babu kuɗi. Da na tambaye ka me ka gaya mini? Ai wannan kai ka ji a kanka.
Kenan da na tambaye ka, kalman da ya fita a bakin ka iya miliyan 5 ne kaɗai ya saura a hannunka. Ina sauran kuɗin suke? Na samu signature Alhaji. Na yi magana da account manager shi.
Okay.
Ya yarda da muradin, ya ce matukan shi ma zai dinga jin alert.
Wow. Kai, amma Hajiya, gaskiya kin yi ƙoƙari. Okay, na je na ga gurin kuma filin gaskiya na da girma, zai iya irin kamar miliyan 350 haka. So za mu yi ƙoƙari mu sayar insha Allah.
Kai, ya fi haka, wannan filin fa zai kai 30 acre. Kuma za a iya gina estate a ciki. Gaskiya 500 nake buƙata.
Ba matsala, abin da zai faru za mu canza baya wanda za mu nemi wanda ya siya da value mai kyau wanda zai iya kai irin wannan kuɗin, saboda ni ma gaskiya na ga filin kuma it worth more than wannan kuɗin da ya siya, so za mu nemi wani wanda zai siya ɗin kawai.
To shikenan, na ji daɗi, kuma dama abin da na ci zan sanar da kai kenan. Yanzu zan wuce, za mu yi waya.
Okay baby.
I love you.
I love you baby.
Bye bye. Ba za ka tsere mun ba.
Gaskiya ni miliyan 5 ce kawai cikin account ɗina.
What?
Miliyan 5 ce kawai cikin account ɗina.
Taɓi, lalle baka shirya fita daga nan wajen ba. Ba za ka taɓa barin nan wajen ba muddin ba tare da ka fito min da kuɗaɗe na ba. A nan za ka dawwama. Kuma bara in gaya maka, rashin damun da kuɗin nan ba ƙaramin hatsari ba ne a wajenka. In ka manta, bari in gaya maka, ranar da muka fara deal da kai, ai na maka sharing na comment na Alhaji.
Saratu, kada ke mun haka mana.
Manu, ba za ka fita daga nan wajen ba matuƙar babu kuɗi na a hannuna. In ko baka ban kuɗi ba, ba inda za ka je, a nan za ka dawwama. Rana ma ka daina gani sai an sauya maka wannan wajen. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Saratu, Saratu.
Kai, kai mai taurin kai ko? Eh? Kai ne mai taurin kai ko?
Wait, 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 wait. Tsaya, akwai kuɗi.
Akwai kuɗi?
Akwai kuɗi.
Kawai a haɗa mutum da yanke yanke a kicin. Wallahi na gaji. Yauwa Momi, don Allah don Annabi ƙarasa, wallahi na gaji.
Yanzu yanka wannan abin da kika ji, shi ki zo kina mun packaging? Zainab, saurare ni da kunnen basira da kyau ki ji. So nake ki dawo kula Aliyu ya ji yana son ki kaman da. Saboda su aure nake son haɗa ku tuwo na maina.
Momi, Aliyu, amma kin lura da Aliyu yana da girman kai?
Na lura da haka. Amma kuma ke mace ne. Za ki yi amfani da daman da Allah ya baki ki shawo kan shi.
Shikenan, zan gwada, amma idan ya min ba daidai ba, zan nuna mishi ɗanyen aiki na.
Bari ma haka ba zai faru ba. In Allah da za a samu abin da ake so.
Yanzu dai ni gaskiya na gaji wallahi da yanka wannan abu.
Ikon Allah. To in kin yi aure wa zai dinga miki? In ba na nan.
Ba mai kuɗi zan aura ba.
Gaskiya kuma duk wanda ya auri Aliyu ya more. Dan ba ƙaramin kuɗi za a samu a wajen nan ba. Wuƙan ma kaman bai ci sosai, shi yasa ake baki wahala. Dan Allah ki yi ƙoƙari.
To Momi,
Ki shawo mun kanshi.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki insha Allahu.
Allah sai ya zaƙi ka.
Amin. Ya kika ji?
Ki kawo babanki falo.
Ko Momi, ai baki ƙarasa yankawa ba kika tafi. Kai. Ta dai tafi ta banni da aiki sai na ƙarasa. Allah ma yanke min wahala na yi aure in bar gidan nan.
Jamilu, ni
Ina so na tambaye ka.
To Aliya.
Wai nawa ne kuɗin zane na a gurinka?
Me ya faru kuma?
Ina so na yi abu ne da shi.
Ok. Ai ina ga sababbin dai zane guda, amma guda huɗu kawai kika yi mana ko? Ko? Ɗaya ina ganin rebranding kawai kika yi mana ko? To kin ga idan aka haɗa total kuɗin ki ya kama 800,000 kenan.
To, ina so ka buɗe min account ka sa min. Idan ka sa min sai ka sa 500,000, sai ka ban 300,000. Zan ba mama wannan ɗan fashin nan da za a yi ma aiki.
Allah ya saka miki da alkhairi. Kin ji?
Mama.
Ah, ba damuwa. Ni ma kuma zan sa miki 200,000 gudunmuwa ta, kin ji?
Na gode, Allah ya saka baban Basura.
Amin amin. A ci gaba da kyautatawa mutane. Masoyiya. Ba damuwa yanzu wannan.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare. Wannan abin ai da ciwo yake, kullum ban da aiki sai asara akan data, ɓannan kuɗi.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalar, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Okay. Tunda ba datan bari in buɗe Wi-Fi nawa. I mean hotspot actually. Okay, za mu je Play Store. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan aiko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data, ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account din a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data, za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Sai a samu kuɗin sayan data.
Wannan kuma ai ba matsala ba ne, dole in yi sarauniya.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Hawaye na zuba. Menene?
Haka kika je kika zo kika cikin gidan na cika ki zo sai me kika so ka ga mun kawo samun ka ga mun kawo.
Na samu ka kawo na samu.
Sa sa sa. Ki sa. Kashi nan na sa miki 200 ki je ki cire wannan abin da Allah kin ji?
Gaskiya ko 10 miliyan za ka samu ba zai yi na zubar da cikin nan ba. Na riga da na aikata kuskure a baya. Na yi tarayya da mijin da ba nawa ba, ba zai yi kuma ƙara yin wani saɓon Allah ba.
To me yake nufi? Haihuwar sa zaki ki?
Yanzu dai abin da ya fi mana ni da kai, ka je ka samu iyayena a yi magana.
In je in ce musu me? In je kawai sai in je in tsaya gaban su in ce ni ne na yau ƴarku ciki saboda ba rashin kunya.
To ni kuma so kake na yi saɓon Allah? Haba da Allah.
To saɓon Allah ya wuce wanda kika zo
Yanzu dai.
Ke kin ga yanzu ki je ki ciro, kika ciro, kika warke sai ki da sai magana aure da Allah.
To ka ƙara min 300K account ɗina sai na je wani gari da ba a sani ba. Na je a cire min cikin in yaso sai na warke ba wanda ya sani sai na dawo.
Na yi wannan idea ta yi yanzu ina da account ɗinki ki je zan ƙara miki 300. Amma make sure ba ki dawo garin nan ba sai ki zubar da cikin nan gurin ya warke normal ba wani abu. Kin ji ko?
Ba komai.
Je ki je ki. Je ki zan tura miki.
Ka tabbatar.
Zan tura miki da Allah.
Wayo! Wayo Allah! Kai, me yake faruwa da ni? Ko dai mugun mafarki ne? Subhanallah.
Hajiya, Lafiya nake jin muryarki tun daga waje kina wayyo Allah kina sambatu?
Na'am, Alhaji.
Lafiya?
Wai ɗan bacci ne haka ya ɗan ɗauke ni haka? Ina jin dai mugun mafarki na yi.
Mafarki?
Haka eh.
Subhanallah. Yanzu abin da ya kamata ki dinga yi in zaki zauna ko zaki kwanta, ki dinga yin alwala, kina kwana da alwala jikinki, ki dinga addu'a. Duk irin wannan abin kika nemi tsari Allah zai baki tsari.
To, to Alhaji, to.
Allah ya sauke.
Amin, na gode.
Ba wani abu ai.
A'a ba komai.
To.
Na ɗan firgita ne.
Ki dai kasance cikin alwala da addu'a kafin ki kwanta. Wannan sunna ce kuma an koyar da mu haka.
To, insha To na gode. Insha Allah.
Kin tabbatar dai ba wani abu?
A'a ba komai.
To.
Ina ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne. Allah ya fi ka. Allah ya fi ka. Allahumma ajanni fi musibati wa kalim li khairan minha. Bari in je in ɗauro alwala.
Mun je can police station suka ce an ba da belinka. Shi ne na ce bari in zo mu ganka. Tunda na yi alƙawari zan zo in ganka.
Dan Allah, da gaske kike? To Allah ya faranta miki.
Amin dan Nabi.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, ya sa ki ɗauka a gidan aljanna.
Amin.
Au, aska au. Ai shiru. Wallahi tallahi wannan ka ɗaga mana hankali. Ka bala'in ta yi mana da hankali. Ka ga wannan abin da ka yi, dan Allah dan Annabi ka daina yi.
Insha Allah ba zan ƙara ba. Da izinin Allah. Dan yanzu ma maganar da ake, ina gaya miki na samu ma aiki a wani gidan biredi nan unguwarmu. Wallahi.
To alhamdulillah, Allah mun gode maka, ai haka ake so. Ai mutum ya zauna da kafafuwansa ina da daɗi.
Kuma ni ma insha Allah wata mai zuwa zan samu kuɗi, zan baka 200,000 ka ƙara.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah zan je in yi tunanin abin da ya kamata din in yi, zan zo in same ki insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ai Aliya mutuniyar kirki.
Wallahi tallahi. To Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara shige mana gaba
To amin ya Allah, na gode sosai. Thank you.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Yeah, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Aiko ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Ranka ya daɗe, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Dala muna tambayan gidan wata mai awara, me ma sunanta Hajiya? Dan ni ba riƙe sunanta ba.
Amina. Amina?
Eh, Amina mai awara.
Amma lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau za. Eh. Oda za mu yi, ai biki muke da shi.
Ai kun zo gidan. Kun ga wannan kwana ta farko? Kun shiga za ku ga wani gida yana kallon ku, za ku ga ma kaskon awara da komai a ƙofar gidan.
Masha Allah. Mun gode fa, mun gode.
Amma lafiya ko?
A lafiya ƙalau, mun gode. Ina wannan mai awaran take? Wannan 'yar wahalar mai awaran. Au dama baki shirya ba kika fara soyayya da wana, ai baki ga komai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ke da kwanciyar hankali sai ranar da kike kwanta a kabarinki ko kuma ki rabu da yayana. Ehe.
Yaya?
Banza kawai mai awara.
Hayya. Subhanallah ke.
Haba baiwa Allah. Haba baiwa Allah. Me ta miki? Ita ma fa ɗiya ce fa kamar kowa haifata aka yi.
Wannan marin na ɗaya na yi miki shi ne saboda kina ƙoƙarin ki haɗa zuri'a da ni. Na biyu kuma na yi miki shi ki cire ɗana daga zuciyarki. Na uku kuma na yi miki shi ne don ki sani ɗana ba zai auri irin ki ba. Banza irin ki mai tallan awara.
Mai awara.
Mai awara.
Da ihu Hajiya mai awara. Allah ya kiyaye yana ya aure ki, wallahi tallahi mun fi ƙarfin masu awara.
Haba Hajiya, da hankalinki da tunaninki, tsakani da Allah wannan kalmar take fitowa daga bakinki? Arziki da talauci ai na Allah ne.
Kun dai ji na gaya muku. Kina ji na. Ki fitar da ɗana daga zuciyarki.
Yo ba ma dole ba. Wannan fa iya gargaɗi ne, baki ga kuma tunta yanda ya kumbura ba, iya gargaɗi ne wannan, ai baki ga komai ba.
To yanzu iya wannan kawai shi ne dalilin da yasa kuma ku zo kama dukan yarinya a ƙofar gidan?
Shi ne dalilin.
Wannan kaɗan ne, wataran za ka iya samun ta ta rasa rayuwarta in ba ta fita daga kan wannan ɗan ba.
Kuma ba komai ba ne wannan a gurinmu.
Kai, bari in gaya muku.
Abin naku babba ne.
Bari in gaya muku.
Hada magana ɗaukar rai.
Dukkaninku nan bana jin tsoron kowa in banda Allah subhanahu wataala. In kuma kun faɗi haka kun ja ku cigaba da wannan wulakancin, to shikenan, ku zo ku cigaba da ku gani abin da zai faru.
Za ta ci gaba da kula shi, za ka zo ka samu gawar ƴarka.
Iye. Ah, lalle abin naku babba ne.
In dai kuma ƴarka bata daina soyayya da wana ba, ba ku ga komai ba.
Wannan somin taɓi ne. Kuna ji na? Kin ji ni sarai ko? Allah ya sauke mai awara.
Hajiya, mu tafi ne?
A ku dawo, ku dawo ku zauna. Kar ku tafi.
Amina. Ba da cire miki haƙori ba ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce wannan? Ya Allah, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki, ka yaye mana wannan masifa Allah. Allah ka yaye mana wannan masifa malam. A kwashe kayan. Malam, zo mu tafi, mu je Amina.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya. Aliya.
Ikon Allah.
Sunana Hajara.
Me yasa kike bara?
Dole ce ta sa ni yin bara saboda babu abin da za mu ci.
Kuma ba ki da wani aiki da za ki iya?
Babu.
Ina ne gidanku?
Can haka.
Aliya,
Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ji kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma muna.
Hello? Ok, to. To shi kenan, bari in duba. Hello? Eh to ba damuwa.
Hello Ajaju, za mu iya sakin Manu tun da kin ga kuɗin? Mu sake shi?
Ok, to ba damuwa, ku sake shi. Zan gan ku anjima, yanzu ina uzuri ne.
Mommy.
Na'am, Zainab.
Ni fa yau bana jin daɗi. Ina tunanin sauro sun cije ni a cell. Malaria yana son ya kama ni.
Ba ki lafiya? To ki zauna a gida, kar ki je ko ina. Zan turo Dr. Latifa ta duba ki.
Shikenan.
Kande! Kande!
Na'am Hajiya. Na'am Hajiya. Ai tun ɗazu nake jiran ki. Na riga na shirya, ki fito mu tafi.
Ok, to shikenan. Mu je ba?
To fa, unguwa za ku je ne?
Wallahi da ɗan wani uzuri ne za mu fita.
Kuma da Kandan za ku tafi? To ke Kande ai kin ga
Za a yo cefane, kayan miya ya ƙare. Waye zai je cefanen kenan?
Haba Hajiya, na ga miki fita sabgata. A cikin gidan nan fa baki isa ki sani aiki ba, kuma baki isa ki aike ni ba. A?
Eh, ba shakka a fiririya.
Kin ga Hajiya Hajiya Reza, ki yi haƙuri.
Kowa ƙarfi.
Ki yi cefanen nan, ki yi girkin, ki yi haƙuri, za mu fita ne.
Hajiya, duk Allah ki tashi mu je, murece na yi. Duk abin da za ta yi, in ta ga dama ta yi, ba ta ga dama ba ta yi, ki zo mu tafi.
To shakka samun waje.
Ka rungume miki jakar.
Har yau kwarkwatar bata mutu ba.
Ki yi haƙuri. Ki bar shiga lamarin Kande, kin san Kande sai a hankali. Yanzu ki girki, ni zan fita, ina da uzuri. Ki za a turo likita ta duba ki.
Gaskiya.
Sai na dawo.
Eh, na san Kande sai a hankali, mutunci ba ta da shi. Eh, ɗan iskan ƙauye ya shigo birni.
Sai mun da in kin gama za mu ci.
Samun waje. Tab ne. Zainab, ashe ba kya jin daɗi, sannu. Allah ya sauwaƙe. A'a.
Malam, anya ba za mu hana Adamu zuwa gidan nan ba kuwa?
To, ni abin da nake gani ke ba shi kike hangowa ba. Duk wannan abin da ya faru, Adamu ba laifin shi ba ne. Domin zan yi miki rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Na san ba hannun Adamu a cikin wannan wulakancin da aka yi mana. Kuma na tabbata bai san da zuwa mahaifiyarsa ba.
Gaskiya ne, Malam. Amma ina tunanin yanda idan Amina ta auri Adamu, ba ƙaramin matsala za su samu da mahaifiyar nan tasa ba. Gaskiyan magana, saboda ba ta da kirki.
Ke kin manta irin badakala da wahalar da muka sha kafin ni a yardan aure ki?
Malam kenan. Ai duk irin wahalar da ka sha akan neman aure na, ai babu wanda ya wulaƙanta ku ko? Ba a yi muku wani cin zarafi irin wannan da aka zo aka yi mana ba. Ni yanzu tunanin ma da nake, wai anya malam, anya wannan mata ita ta haifi Adamu kuwa?
To, yanzu ni abin da nake so mu yi gaba ɗaya. Ni dai na yarda da mutunci da kuma halaccin Adamu. Domin Adamu yana da halacci, yana da hankali.
Gaskiya ne.
Don haka ko da wasa bana san cewa Adamu iya da laifi a cikin wannan al'amarin. Abin da ya kamace mu kawai yanzu, mu tattara gaba ɗaya mu yi haƙuri, mu ci gaba da yin addu'a.
Shikenan malam. Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin. Ke kuma ki daina kukan haka, ki share hawayenki. Ba komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji Na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman. Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai.
Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri, duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.